Yaya mutum zai zo ya zama gwamna babu majalisa ta zartarwa, babu 'yan majalisa, babu kowa wanda ya shiga ya zauna aka tattauna akan komai, kwana 3 ka je ka dinga rushe arzikin mutane, ya Allah zai baka? Wallahi ko APC ba ta yi komai ba, Allah ba zai bar wannan gwamnatin ta zauna lafiya ba. Shi yasa kaga sun kasa gudanar da abubuwan alkhairi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ka san shi abubuwan da kake gani, ita rayuwa, ka san kamar yadda ake cewa ko siyasa ko makamantansa, a ce mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. To wani zubin za ka ga macen ta samu ciki a wannan zamanin, amma likitoci sai su faɗi me za a haifa. Shi yasa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya da ya ce tangal-tangal ɗin nan da shauransu, duk zantukan da ya yi da yake auliya'u ne na siyasa, sai gashi sun tabbata. Kaga ya ce tangal-tangal, kuma yanzu ga tangal-tangal ta tabbata. Saboda haka abubuwan da suke ban mamaki, shi yasa kaga a baya ne shiru ban ce komai ba, saboda tara muhimman abubuwa ne da batutuwan da zan zo in magana, domin ka san mu in muka faɗa ɗaya, ka san duk wanda aka ce yana gidan ɗan sarki jikan sarki, wato zancensa zafi ne da shi. Idan muka faɗi ɗaya sai a daɗe ana karaurawa da ita, wacce a kasa gano bakin zaren, domin mu akwai fikira, akwai hikima, akwai kuma jarumta, don ba mu san tsoro ba akan dukkan irin batutuwan da kake tunani na ci gaba a siyasa.
To gashi ana ganin cewar jam'iyyar APC ta yi amfani da kujerar shugaban ƙasa ganin za ta ƙwace mulki a hannun waɗanda Kanawa suka zaɓa.
To ai abin da nake so ka gane, kai ma ka ce wai magana za a ƙwace mulki, ai babu wannan magana. Ka ce gaskiya za ta yi halinta, a dawo da mai hakki hakkinsa, domin dama in ka lura a zaɓuɓɓukan duk da aka yi, to kai baka da membership card, ba kai ɗan jam'iyya bane, baka da jam'iyya, me ya kai ka shiga takara haka ce wai kana magana gwamna? Wannan ma ina ganin APC ta ɗan yi adalci ma da ta ɗan bari har suka samu suka ɗan taɓa wani abu. Dan da ni ne jara gabar, wallahi ni ba ma za su kai wannan lokacin ba. Kuma ina so in gaya maka, duk wanda yake cewa kwacewa za a yi ko wani abu, to yaya za a yi a ƙwace bayan gaskiya ce ta halinta? Inda kwacen za a yi, sai a zo lokaci ɗaya suna hawa a murɗe, ko kuma lokacin da ake da damar da suka ce sun ci, da sai a ce ba a yarda ba da kwacewa za a yi. Amma kaga sai muka ƙyale su saboda mun yarda gaskiya ta halinta, muka tafi gurin hukunci, domin duk ɗan adam yana ƙarƙashin hukunci, kuma muka yarda da hukuncin, hukuncin kuma yayi halinsa, kuma gaskiya ta fito. Gashi kana kallon dai irin abubuwan da suke faruwa, wanda su da kansu sun san gaskiya ce za ta tabbata, domin da yawansu sun yi saranda.
Ana ganin alƙalan kamar an saka sa a aljihu ne su ma.
A to wani aljihu ka taba ganin an sa alƙali a aljihu? Ko ni kwanan nan nayi shari'a da wani layi kan wasu abubuwa, amma ba wanda aka saka a aljihu. Ai shi alƙali gaskiya yake, duk inda kaga alƙali ai wakilin al'umma kenan kat, wanda yake yanke hukunci akan adalci bisa gaskiya da kuma ci gaban al'umma. Saboda haka wannan abin da kaga an yanke gaskiya ce ta halinta, sai ma mun tafi ta gaban, anan zaka ga ƙurunƙus gaba ɗaya za a yi a ƙare. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya karɓi ragamarsa, ya ci gaba da gudanar da ayyuka na alkhairi, domin dukkan yayin da aka ce mutum kai ba in gaya maka ma da kake cewa wai za a ƙwace, ai ka san addu'ar duk wanda aka zalunta addu'ar sa karɓaɓɓiya ce. Yaya mutum zai zo ya zama gwamna babu majalisa ta zartarwa, babu 'yan majalisa, babu kowa wanda ya shiga ya zauna aka tattauna akan komai, kwana 3 ka je ka dinga rushe arzikin mutane, ya Allah zai baka? Wallahi ko APC ba ta yi komai ba, Allah ba zai bar wannan gwamnatin ta zauna lafiya ba. Shi yasa kaga sun kasa gudanar da abubuwan alkhairi. Kuma duk irin mutanen da zaka ga sun je sun ɗanfare a tare da su, idan ka kalle su kai da kanka zaka yi musu kuɗi, domin ni na san mutane daban-daban waɗanda matsalolinsu sun fi ƙarfin kansu, amma za su shigo kafafen watsa labarai su ta surutu, su ta labarin ƙanzon kurege, suna ta faɗa abubuwan da ba alkhairi ba, kuma sun san ba zai yiwu ba abubuwan a tare da su.
Amma sun saɓi laya, sun yi rantsuwa cewar Gawunan nan fa ba zai zo ba ko da an je sufurin ɗin nan.
To ka ma janyo, ka taɓo min daidai gurin da nake so. Yanzu akwai tsohon supervisor kansila na works na ƙaramar hukumar Gwale, wanda shi ma da ya zo gidan ɗan sarki ya leƙo, aka ɗauke shi, aka mutunta shi, aka karrama shi, aka ba shi wannan kujera. Ina tabbatar ma wallahi ko firamare bai ba, amma aka yi yadda aka yi, aka taimake shi, aka ba shi wannan kujera ya riƙe. Amma da ya sha ya sha sai ya koma ya butulci. Dama duk mutumin da zai zama butulu, to ina tabbatar maka ka tausaya masa. Da ya tsinci kansa a butulu, ya duk irin abubuwan da zai yi, kuma yanzu gashi ya dawo, kaga ya je gidan Barau, Ya je gidan waye? Ka dinga yawo a siyasa kamar karuwar rayuwa, ba ka da wani guri takamaimai. Wallahi tun da na taho ina tafiyar siyasa ina tare da ɗan sarki, ban taɓa kaucewa ba, kuma ina nan har gobe har gaban gobe. Kai sai dai mutuwa ta raba mu da ɗan sarki, domin gaskiya da gaskiya muke rayuwa. Wannan tsohon supervisor na ƙaramar hukumar Gwale, ina gaya ma ɗan unguwata ne, amma abin ne ina tausaya masa saboda na san yayi ɓatan bakatantan. Gaba ɗaya in ka ɗauko shi ya zo yana rantse-rantse, wallahi menene in ba a yi kaza ba shi ba ɗan halak ba ne. To abin bai ban mamaki ba, domin duk wanda bai bi iyayensa ba, wallahi duk abin da ka gani yayi wanda yake na matsala kakkai mamaki, domin shi grassroots ana bin iyaye ne dan a samu nasara da ci gaba. Amma in har baka bi iyayenka ba, wallahi ka fito waje babu abin da za ka yi karo da shi da sun tsine maka. In ka fito wallahi da ni za ka yi karo, in kuma kai karo da ni abin ba daɗi zai maka ba, domin in na dinga ragargaza ka wallahi sai ka rasa gurin zama. Kuma da haka nake sanar da al'ummar jihar Kano, lallai irin waɗannan mutanen da suke rantsa-rantsa, waɗanda sun zo sun ihun su 'ya'yan malamai ne, sun ce su ne suka san Allah, su ne suka san Annabi, amma man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Ta inda za mu fara gane kai mutum ne, a'a ka mutunta iyayenka, ka daraja su, ka taimake su. Ai duk mutumin da ya taimaki iyayensa lallai Allah zai taimake shi. Amma in baka taimaki iyayenka ba, wallahi ka dinga barin zance kenan da asarar siyasa da asarar rayuwa. Duk inda ka bi ba za ka wanye lafiya ba, sai ka zama ka ci amana ko ka yi butulci. Domin in zan ɗauko maka tarihin wannan butulin tsohon kamsila na ƙaramar hukumar Gwale, wallahi sai mu kwana anan. Duk inda ya je ba a zaman lafiya da shi, har sa masa aka yi tauraruwa mai wutsiya a garin nan. Saboda haka wannan siyasar sa abin tausayi sai abin mamaki ce. Kuma ina tabbatarwa al'ummar jihar Kano irin waɗannan mutanen masu rantsa-rantsa da suke zuwa su ta rantsa-rantsa wai Gawuna ba zai zo ba, har su rantsuwa da Alkur'ani, in ba haka ba Allah ya tsine musu, in ba haka ba su ba 'ya'yan halak bane. To sun tabbatarwa da kansu su ba 'yan halak bane. Kuma ina so in gaya musu, ni a wannan gidan rediyo ina tabbatarwa zan kawo tsohuwar ɗaya daga cikin masu rantsa-rantsan nan ta zo ta faɗi yaya aka haihu a ragaya. Domin kaga duk yayin da tsohuwa ta zo ta zance, ka san zance tabbatacce ne, ba wai kanzan kurege ba ne, ba kuma wa muka ɗauko ba, a'a tsohuwar za mu kawo ta zo ta faɗa yaya aka haihu a ragaya, akwai abubuwan alkhairi, an taimaki al'umma ko an taimake ta, an taimaki 'ya'yanta ko kuma an gyara mata guraren da take zaune, ko kuma ba a taimake ta ba. Shi yasa mutum ya zo yake barin zance, albarka ta gagare shi ya batta. Tunda ɗan sarki ya tsine masa, wallahi ya gama tsinewa. Tunda ɗan sarki ya tsine masa wannan tsohon kamsila, Allah ya gama asara. Dan duk inda ya fito da ni zai karo, in ya karo da ni kuma ba daɗi, kaga na hana shi zama a unguwar, saboda ni in na tsaya ma bai isa ya zo gurin ba. Saboda haka irin wannan ne nasihar da zan masa, gara ya koma ya tuba a gida wajen iyaye, sannan ya dawo ya tuba a gurina, dan ba wai dan sarki ba, dan yanzu bai isa ya doshi inda dan sarki yake ba, sai dai ni ya zo ya bani haƙuri ko kuma ya samu kilishi. In ya bashi haƙuri ma, shi ma duk ta nan zamu iya ɗaga masa ƙafa mu ƙyale shi, kuma mu dan neman masa albarka don ya ji sauƙin rayuwa. Amma duk mutumin da ya samu irin waccan matsalar, lallai abin tausayi ne. Ina tausaya wannan tsohon kamsila da ɗaya tsohon kamsilan, wallahi in za mu feɗe yadda suke, wallahi ba za su yi sha'awar rayuwar siyasa ba. Kuma mu ka gama nan alhamdulillah ba mu da matsala, ba mu da matsalar iyaye. Shi yasa kaga duk abin da muke ka rasa ba mutumin da zai samu wata data da zai taba mu. Duk yayin da kaga an ce tsohuwa ta zo ta faɗi matsala akan ɗa, to ka tabbatar ɗan ba ɗan albarka bane, domin duk duniya uwa ita take rufe wa ɗa asiri.